Bani da bakan damiyan waƙa da ta wuce Sambisa, saboda na ɗau tsawon shekara kusan 11 zan ce na yi waƙoƙin siyasa, sarauta, aure daban-daban. To amma babu waƙan da ta shahara kamar waƙan Sambisa, wanda a cikin waƙoƙina ma ni ban ɗauke ta ma wata abun nan ba, saboda ina da waƙoƙin da suka fi ta daɗi, kalamai da dai sauransu. To amma ita Allah ya ɗaukaka a wannan zamanin.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin shirin namu na Fuskar Taurari, wacce ni Aisha Sarari zan gabatar muku. Kamar yadda kuka gani, ga mu ga babban baƙonmu wanda kun san shi a baki amma ba ku san shi a fiska ba. Farko za mu so mu san sunanka.
To, amin wa alaikum salam. Sunana Sani Abdullahi Alassan, wanda aka fi sani da Sani Liyaliya Bara.
Masha Allah. Malam Sani, ko za ka iya ba mu taƙaitaccen tarihin yadda ka fara sana'ar waƙa?
To haƙiƙa, ni na kasance mai yawan sauraron waƙoƙi, ko kuma in ce dai kallon fina-finai tun dai ina yaro. To amma ba abin da ya fi burge ni a cikin fim gabaki ɗayan shi illa iyaka waƙoƙin da ake a ciki. Ban damu da waye darakta ko waye producer ko waye yayi creating ɗin labarin ba, a'a, ni na fi damuwa da in ga wane ne ya yi waƙa. So saboda na fi sha'awanta. Kin ji dalilin da ya sa ni ma kawai na ji ina kwaɗayin a ce ni ma na zama mawaƙi.
Ka ji sha'awan ka fara.
To Allah cikin ikon shi a kwana a tashi, wasa ne gaske ne muna ɗan gwadawa. To har Allah da ya kai mu dai matakin da muke a halin yanzu.
To masha Allah Malam Sani, ko za ka iya gaya mana wata waƙa ce ta fara fito da kai?
To a gaskiya a halin yanzu bani da bakan a wannan zamanin kenan ko bani da bakan damiyan waƙa da ta wuce Sambisa, saboda na ɗau tsawon shekara kusan 11 zan ce na yi waƙoƙin siyasa, sarauta, aure daban-daban. To amma babu waƙan da ta shahara kamar waƙan Sambisa, wanda a cikin waƙoƙina ma ni ban ɗauke ta ma wata abun nan ba, saboda ina da waƙoƙin da suka fi ta daɗi, kalamai da dai sauransu. To amma ita Allah ya ɗaukaka a wannan zamanin. Saboda haka na ba ta darajanta, yanzu ta zama bakan damiya na.
To Malam Sani, ko za ka iya gaya mana dalilin da ya sa ka yi wannan waƙa ta Sambisa?
To kasancewar mawaƙa dai sun raja a kan waƙoƙin soyayya, in kana son ka nishaɗantar da mutane ba ka da abin da za ka yi sai waƙa akan soyayya. Kai da budurwanka a'a ko kuma ka ga mace ka bi kaza.
Soyayya haka ne.
To kin dai fahimci me nake nufi.
Eh, na fahimta.
To sai na yi tunanin cewa ya za a yi ni hankalin mutane ya karkato kaina. Bari in ƙirƙiro wani abu wanda zai nishaɗantar da mutane kuma ya ba su dariya. To sai na danganta waƙana da Sambisa. Na zaɓi saurayi mai naci, na nemo mace na tsaya dai na yi lissafi akan haka dai.
Eh,
Ce to yanzu a ce shi wannan ya ga mace ne kawai tana ya ga ta masa ta burge shi.
haka.
Bai san ta ba, bai san daga ina take ba. Kawai sai ya azarɓaɓin binta. Ina irin duk wasu dokoki da ta ce masa ita kaza kaza, sai ya ce mata eh zai iya tsallake wannan abun in dai har za ta aminta ta saurare shi.
Haka.
Irin dai samari 'yan kanzagi ke ma kin sani.
Na fahimta ai.
To daga ƙarshe dai sai muka ce ta ya za mu yi maganin irin waɗannan samarin? Ce to a ce ta ce ita daga a Sambisa ne garinsu, idan har yana son ta yi bi ta can su yi aure. To kuma daga ƙarshe dai kin dai ji yanda ake tattaba.
To ai in akwai soyayya zai iya binta.
Eh to ya gwada, ni ba ruwana.
To Malam Sani, mun ji tarihin. To wace waƙa ce ta wadda ta biyo ta ta biyu kenan?
Akwai waƙa ta biyu wanda nake cewa na je gida ina neman ka liyaliyana shirya kawai mu je Sambisa a yi aure.
Eh,
To dalilin yin ta ita kuma ganin cewa ta farkon ta karɓu, mutane kuma suna son su ji yaya aka ƙare.
eh, aka ƙare haka.
To zai liyaliyan nan zai je Sambisan nan a yi auren nan tunda ya ce garin nasu ko a rami yake.
Ko a rami yake zai je.
Eh to kin dai ji a na biyun ma dai jama'a dai suka dinga ya kamata don Allah ka ƙirƙiro na biyu.
Masha Allah. Ai, eh,
Su dai waɗanda suka yi bidiyon kuma sun bani ƙarfin gwiwan cewa to tunda na farkon ya karɓu ya kamata ka daure ka yi mana na biyu.
haka.
To kin ji dalilin da ya sa na ƙirƙiro musu na biyun. Kuma Allah cikin ikon shi na biyun ma aka zo aka yi ta, ita ma Allah ya ɗaukaka ta kamar yadda ya ɗaukaka ta farkon, ko in ce fiye da haka.
Masha Allah.
Aka ƙara ne muka ƙara yin gaban da zai ba mu na uku, kuma na uku ma muka zo muka yi ta.
Eh, ma'ana kun sake na uku kenan.
Mun sake yin na uku, ita ma na uku insha Allahu nan da ɗan wasu lokuta za ku ga bidiyon ta ya fito.
Okay. To kamar yadda kowace sana'a mutane suna samun ƙalubale, suna samun ci gaba. Shin ko za ka iya sanar da mu wani irin ci gaba ka samu, sannan wani irin ƙalubale ka fuskanta a wannan sana'ar da kake yi?
To, a ɓangaren ƙalubale ni dai na kasance a da shekarun baya, sun shekara 8 da suka wuce ko 7, na fi mai da hankali akan in rubuta waƙa kawai na sayar.
Ai haka.
To, na yi wa mutane da dama, tun wani ma ba yanda yake zai zo ka taimake shi, kana yi masa, kana yi masa, to a lokacin da ya fara zama wani abu sai ya ƙoƙarin kai zai watsa wa ƙasa ido. To wannan shine na fuskanci wannan ƙalubalen da dama, to amma ba komai ba ne.
Haka ne.
Sai in yi tunanin cewa ni nake da hikiman yi ɗin ba kai ba.
Okay.
To dan kuma na yi maka ka je ka ƙaru, ni baka taimake ni ba ko kuma ka ɗauke ni ban san me nake ba, to wannan kai kanka ka yi wa.
Haka ne.
Saboda ni ne tushen maganin. To wannan shi ɓangaren nasara kuma alhamdulillahi mun ta dalilin waƙa mun haɗu da iyayen gida tsakanin 'yan siyasa, sarakuna da 'yan kasuwa da dai sauransu.
To ɓangaren nasara. Haka.
To alfanu na zuwa sosai, mun samu damammaki wanda idan har ba wannan sana'an kake ba wataƙila ba za ka samu wannan daman ba.
Wannan haka yake.
Mm.
To, ga wannan yana tambaya, Usman Samba, wai a tambaya mashi shi ya ga har an shiga waƙa ta huɗu a Sambisa. Yana so kuma ya ji kayi bayanin waƙa ta ɗaya da ta biyu ne kawai a nan. To yana so ya ji ya tsarin waƙa ta uku wacce ba a ma a bidiyon ta ba da kuma ta huɗun da yake ji, ya abin yake.
Eh, Sambisa dai kashi na huɗu ba a yi ta ba. Abin da ya sa na ce ba a yi ta ba kuma mun ƙirƙiri wasu waƙoƙi wanda guda biyu, ɗaya akwai Kishiya. To ɗaya ita an rubuta mata Sambisa 4 ba don komai ba saboda ita ma ta karɓu ne kamar yadda Sambisa 1, 2, 3 suka karɓu. To na ukun ta kuma idan ya bibiyi YouTube, to insha Allahu kaman Barewa TV namu, kaman shi 3SP ɗin suna sun ɗora, zai samu na ukun ko da ma bai san an yi ta ba. Mm.
To Malam Sani, me za ka ce wa 'yan uwa masu irin sana'anka waɗanda suke ciki da kuma waɗanda suke so su shigo? Shin me za ka iya ce musu?
Shawarwari kawai zan ba wa abokan sana'a waɗanda suke ciki a halin yanzu, wanda ba su shigo ba kan kuma ai ba su shigo ba.
Haka.
Yauwa, kawai dai mu riƙe harkan billahi ilallahi. Idan muka tsaftace harkan mu za mu ci ribanta kuma za mu gama ta lafiya. Idan kuma muka sa wasu al'amura na rayuwa wanda suka kai ga shaiɗan ya yi wasa da tunaninmu har muka je muka, to kin dai san me nake nufi, mutum shi ya yawa duk abin da ya biyo baya shi ya sani wa kanshi.
Na fahimta.
To ni shawaran da zan ba mutane kenan, kawai mu tsaftace harkan namu.
To Malam Sani, me za ka ce kuma wa masoyanka na duniya baki ɗaya?
Ina godiya sosai da mutane suka fahimce ni kuma Allah ya sa suna bibiyar lamurana wanda na ɗau tsawon lokuta ina yi ba a san ni ba sai a halin yanzu. To ina gode wa dukkan wani masoyina, da wanda ya san ni da wanda bai san ni ba, da wanda ya gani da wanda bai taɓa ganina ba. Ina masa fatan alkhairi kuma a ci gaba da bibiyan al'amuranmu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku waƙoƙi na nishaɗantarwa wanda ma wasu ma wanda nake tunanin zan yi su yanzu sun fi Sambisa kyau, sun fi Sambisa magana da izinin Allah.
Ka ce za mu nishaɗantu kenan.
Insha Allahu idan dai har aka ara mana, Allah ya ara mana lokaci kuma mutane dai ba ku ajiye mu ba, to insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku waƙoƙi masu ma'ana fiye da waɗanda ma kuke sauraron su yanzu.
To Allah ya kawo su da alheri. Haka.
Komai yana da lokaci. Yawwa. Ko a yanzu ni in ka ga waƙa na kace ta maka kana so za ka yi bidiyon da zan ɗauka in baka. Wataƙila ni ina tunanin akwai wacce nake so na yi, wacce wannan tafi wannan.
Haka.
Yawwa, to kawai shi ne.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, musamman mai ɗaukan mu hoto Usman Dadi SK, wanda ya taimaka shirin ya kammala Sani Hamza Funtuwa. Ni Aisha Isa Muhammad Aisha Sarari nake muku fatan alkhairi.